Annabta. Kuma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata 6 Allah ya mata wafati. Kenan kaga in an haɗa shekarunta kenan tana da 13 wato a Makka, tana da kuma 10 a Madina. Gaba ɗaya kenan shekara 24 ta yi zuwa 25 a duniya, ita na Fatima. To ita ce kuma Sayyidina Ali ya aure ta. Da yawa an fito ana son za a aure ta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato aurar da ita ga Sayyidina Aliyu, wanda kenan auren zumunta aka yi, domin Sayyidina Ali da babansa Abu Talib da kuma baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙai ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don haka aure ne aka yi na shaƙiƙai, ‘'yan maza zar, ‘'yan mata zar. Saboda haka Ali bin Abi Talib kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi, domin Fatima bintu Asad mahaifiyar Sayyidina Ali ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin mahaifiyarsa, dan ya koma gidan wato Abu Talib ne. Da haka wannan yasa yake kiranta ma mahaifiyarsa ta biyu, kuma ya nuna mata ƙauna, ya nuna mata soyayya, ya girmama ta sosai. Ta Fatima mahaifiyar wato Sayyidina Ali sunanta Fatima binti Asad. Wannan ma dalili ne yasa ake ganin ya sa wa yarsa shi ma suna Fatima, domin jin daɗi da irin yadda waccan Fatima ta farko mahaifiyar Sayyidina Ali ta nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duka ƴaƴanta manzon Allah ya riƙe su, da Talib da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da Ummu Hani, duka ƴaƴanta guda shida wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula da su. To sai kuma waɗannan, to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da wannan zuriya tasa? Dama shine dalilin, ba wai cikakken tarihin su muke so mu bayan gaba ɗaya ba. Muka zo babin tarihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da kundin tarihi a sabon shafi. To muka zo wannan insha Allah za mu bayanin zuriyar nan ta manzon Allah ɗaya bayan ɗaya. Mun ga kamar wannan littafin sunansa Abna'un Nabi wa Banatuhu. Wannan littafi kaf daga shafi na 1 zuwa shafi na 192 yana magana ne akai abu guda, shine Abna'un Nabi wa Banatun Nabi, ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mazansu da ‘'ya'yan manzon Allah mata. To duka wani abu da ya shafe su shine a cikin wannan wato ainihin littafi. To muka zo bayani a cikin kundin tarihi a sabon shafi, to insha Allahu za ku samu cikakken bayani na tarihin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau, duk gidajen da ake jingina su na sharifai na ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ma mu ƙara zuwa mu yi bincike akan wasu domin mu ji nasabar su, mu ji kuma yadda aka yi suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu ƙara su a cikin bayananmu. To ba farko shine zaɓa.